Kawo ƙarshen gabaki ɗayan matsala da jayayya da yawan saɓani wanda yake faruwa tsakanin miji da matarsa, ko ɗan uwa da ɗan uwansa, ko ɗan uwa da ƴar uwarsa, ko ƴar uwa da ƴar uwarta, ko wato ko ma waye ake saɓani a cikin gida, ake so saɓanin nan ya zo ƙarshe, ko jayayyan nan ta zo ƙarshe, ko rigimar nan ta zo ƙarshe a cikin gida, to sai a yi wannan aikin. Ina mata masu mazaje da suke yawan ƙorafin hayaniya da rigima da su, ina wanda suka yi magana da ni daga Jalingo da Adamawa, Yola kenan, da Legas duka, da shauran duk wanda suke bin mu ma suke da irin wannan matsalan. To ga sirri na fito muku da shi akan samun saɓani da yawan rigima da rashin zaman lafiya a gida, ai ta faɗa, ai ta faɗa, a rasa dalili. Shi ma mai gidan ba so yake ai ta faɗan ba, ke ma ba so kike ai ta faɗan ba, amma kuma faɗan nan sai an ta yin shi. To sai ayi wannan aiki. Alhamdulillah, wassalatu wassalamu ala rasulillah wa alihi wa sahbihi wa man wala, wa ma tawfiqi illa billah. Bayan haka yan uwa, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Zan faɗa muku wani sirri na kira. Da yawa nakan ba mutum lokacin kira, in ce masa ƙarfe 10 ne zuwa 11 na dare ake kira na. To in ya kirawo so ɗaya ya ji ina busy, shikenan ba zai kuma kira ba, kuma sai ya tafi yana ƙorafin cewa an bashi lokaci kuma ba ka sani. Shi wannan shi lokaci ba specific, wato ba wani lokaci nake warewa. Wannan lokacin general ne, kowa a lokacin yake samu na. Saboda haka idan ka kira sai ka ji ana waya, to kar ka katse, ka bari har ta ƙare ringin. Me ba mamaki kafin ta ƙare ringin ɗin shi wanda muke waya da shi ya zama mun gama. Saboda ina ƙoƙarin a taƙaita. Da haka in ma ka ji ka ta katse baka abu ba, ci gaba da kira. Wannan awa ɗayan ba zai wuce baka same ni ba, yauwa, ko baki same ni ba. Eh, saboda haka wannan a kula da wannan. To yadda aikin yake shine, gishiri ake samowa, gishiri mai ɗan yawa haka, a ɗan samo shi kaman gwangwani ɗaya, sai a karanta Ayatul Kursi, a kawo a zube shi a cikin wani abu haka, sai a kawo shi baki, sai a karanta mishi Ayatul Kursi ƙafa 21, sai a karanta Falaki ƙafa uku, wato ƙul a'udhu birabbil falaq kenan, zuwa ƙarshe, a karanta ƙafa 21, sai a karanta ƙul a'udhu birabbin nas zuwa ƙarshe ƙafa 20, ƙafa uku uku kai, afwan, Falaki ƙafa uku, Nasi ƙafa uku. To an gama. Idan aka gama sai a wawwatsa wannan gishirin a wato kewayen gida haka, ma'ana bango za a bi a dinga zuzzuba shi, kuma ba a share shi tsawon kwana 3. Ba a share shi tsawon kwana 3, sai bayan yayi kwana 3 to sai a share. To in an share, to in son samu ne kada a zubar da shi, sai a samu wani ko guri a binne haka. To in Allah ya yarda zaka ga gida ya zauna lafiya. Eh, ku yi wannan, yana daga cikin ayyuka masu ban al'ajabi. Za ku ga ko hayaniyar ake hayaya hayaya, an ɓaci, ranki ya ɓaci, nashi ya ɓaci, ana ga maciji. To yi maza ki wannan, za ki ga an sami tsit, hayaniya ta zauna insha Allahu. Allah ya dacar da mu. Assalam.